Haɗarin shaye-shaye da kayan maye da caca. Za mu fassara ta yau gaba ɗaya in Allah ya so, sannan kuma mu shiga bayanai masu ƙayataswa wanda na san duk mai son kanshi da rahamar Allah, to in ya ji wannan zai nisanci kayan shaye-shaye, duk wani nau'in abubuwa da suka ƙunshi irin wannan. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ɗora mu bisa ga daidai, Allah ya ba mu ikon yin daidai. Kahin mu ci gaba da bayanai, akwai sai a fara karanto aya yasalunaka anil khamr wal maisir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na'am. Masha Allah. Jiya dai mun fara bayani kan ita wannan aya, kuma mun yi sharhin gwargwado abin da muka fahimta, kuma za mu ci gaba mu dasa daga nan. Kafin nan akwai Alhaji Hafiz Adam Barkan Daura, a hakimin Zango kenan, muna masa addu'a Allah ya biya masa bukatocinsa, ya yi masa matsalolinsa, yaransa da yake nema a sa su addu'a, muna roƙon Allah ya biya masu bukatocinsu, ya shiryar da su. Akwai wani bawan Allah wanda shi ma ɗazu ya bugo mani cewa yana cikin damuwa da ƙunci, tashin hankali, har ya kai ga abin da zai ci ma shi da iyalinsa, yana fama, yana fatan a sa shi addu'a. Muna roƙon Allah ya biya masa buƙatocinsa, ya yaye masa matsalolinsa. Akwai wani bawan Allah shi kuma daga Funtuwa, suna Alhaji Adamu, wanda ya ce yana da mara lafiya. Muna roƙon Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Akwai wata lattijiya a nan cikin garin Katsina wadda mijinta ya rasu, tana tare da marayu. Ta ce don Allah a sa su addu'a, shi ma Allah ya shiryar da su yaran, kuma Allah ya ɗora su bisa ga daidai. Akwai wata baiwa Allah ma da ta ce ɗanta ko kuma jikanta yana ɗaukar kayan mutane yana shaye-shaye. Muna roƙon Allah a sa shi addu'a. Muna roƙon Allah, irinsu suna nan ɗumbi. Allah ka shiryar da su dukansu, da shi wannan yaro da duk mai hali irin nashi. Allah ka shiryar da su, ka raba su da wannan mugun aiki na shaye-shaye, ka kuma sa su zama bayinka na ƙwarai, bayinka na kirki, yadda al'umma da addinin Musulunci zai yi alfahari da su. Yara ƙauraye da 'yan ƙwaya da 'yan banga siyasa da 'yan maula, duka muna roƙon Allah ya shirya da su, Allah ya ɗora su bisa ga daidai, Allah ya sa su gane wannan abubuwan duk da suke yi ba daidai ba ne. Bandit da wanda ke Boko Haram da masu kai ma mutane hari daban-daban ba gaira ba dalili. Ya Allah, muna roƙonka, idan duk masu shirya ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shirya ba ne ba, ka san su Allah, kuma ka yi maganin su, al'umma ta huta da matsalar da suke ciki. Domin kullum, kamar yadda jiya muka faɗa, Ka ji can an yi kaza, don ma alhamdulillah ana samun sassabci, musamman mu nan Katsina ana ɗan samun sassabci. Muna roƙon Allah ya kauda abin kwata-kwata yadda kowa zai zanna lafiya. Jihar Zamfara ma muna roƙon Allah ya kauda masu, a samu zaman lafiya ko ina a cikin ƙasar nan. Duka Allah ya kauda wannan masifa, musamman arewacin ƙasar nan da aka ke fama da abin sosai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kawo mana walwala da aminci da zaman lafiya. Wanda kuma suke tsaye su ga abin nan ya gushe cikin jami'an gwamnati da cikin jami'an tsaro da al'ummar gari duka, muna roƙon Allah ya kama masu, Allah ya taimaka masu, Allah ya sa masu albarka, ya ba su ikon ƙarfin gwiwa na kau da wannan matsalar kwata-kwata. Wanda kuma so suke a ci gaba, ai ta yi, waɗansu suna samun kuɗi ko kuma samu abin yi a siyasance ko makamancin wannan, da wanda duk yake tallafawa a kakkashe mutane da kuɗinsa ko da maganarsa, ko kuma infomomi masu ba da labari ga yadda za a shiga ƙauye a yi ta'addanci, duk makamancin irin waɗannan, muna roƙonka ya Allah, da su da masu ta'addancin ka haɗa su, ka darkake su, kowa ya huta. Ka mana maganin duk wani mugu wanda yake kai ma mutane hari babu gaira babu dalili. Akwai wani bawan Allah da ya saurari karatunmu da aka sanya gab da azumin nan cikin rediyo, ya ce don Allah idan na zo akwai matsaloli ma da ke gudana ban da wannan, Allah a ƙara jawo hankalin mutane, musamman masu kuɗi da masu mulki da manyan 'yan siyasa, kan su riƙa ɗaukar nauyin karatuttuka ana sawa gidajen rediyo da talabijin don yaɗa addini, musamman waɗannan bandit da ke cikin dazuzzuka suna sauraron rediyo, kuma wasu ma suna da satellite a inda suke, an samu su sola suna gani, da dai makamanci waɗannan abubuwan. Sannan su riƙa tallafawa, suna sponsoring malamai matasa da malattijai, su riƙa ba su ɗan wani abu, ana shiga ƙauyukan nan ana karantar da mutane addini. Domin in dai mutane na cikin jahilci, to wannan abun ba da zai ƙare. To kuma galibi in ka lura, duk masu yin waɗannan abubuwan waɗanda ke danganta kansu da musulunci da musulmi, za ka ga jahilai ne galibinsu. Babu shakka wanda duk ya san Allah, ya san zai mutu, ya kuma san cewa duk abin da ya za a tada shi a tambaye shi gaban Allah, ba zai kama tsoho ko tsohuwa ba, ko wani yaro ko wani mutum ko wane ne, da musulmi ne ma ko ba musulmi ba, ya je ya ɗaure mai fuska, ya sa shi cikin gida, ya riƙa azabtar da shi, hawan lokaci ma a sa gindin bindiga ana buga ma mutum. Kuma bayan wannan a anshi kuɗi, wani lokaci ma in an anshi kuɗin ma a kashe mutum. Shi yasa na ce kidnapping da ake a Najeriya ya fi na kowace ƙasa muni, ya fi na kowace ƙasa muni. Dan sauran wurare in an amsa kuɗi kawai ake cewa a kawo, ga mutumin kai magana da shi, ga yana an tsare, in ka kawo kuɗi a saki. To mu nan wani lokaci sai an anshi kuɗin ma a kashe shi. Akwai wani ma wanda Malumfashi, na cikin ɓangaren Malumfashi ɗin nan Kankara, yana ma zuwa karatu nan, ɗan uwansa da aka kama har bugo mana waya ya ce don Allah sa su addu'a, ga su nan za su tafi su kai kuɗi. Sai da aka amshi kuɗin, sai kuma aka ɗurke shi, aka halbe shi. Haka suka taho a cikin baƙin ciki, cikin kuka. Akwai wanda shi kuma sai bayan sun anshi kuɗin sai suka ce to ku je mu ga ko a samu ƙasusuwa ne, dan dai tuni ya riga ya rube, don mun halbe shi kusan kwana 20 da wani abu, amma dai ba mu rufe shi ba, daidai wajen wata geza muka aje shi. Mu je a diba in kuna buƙata ƙasusuwan sai a tai da su. Wannan wulaƙanci jama'a, wanda duk ya san Allah Ya kuma san zai mutu a sa shi kabari, ko da ba azabar wuta, ba zai aikata wannan ba. Don haka ya kamata masu kuɗi da 'yan siyasa da gwamnatoci, ustazai na nan matasa da wanda ba matasan ba suna nan cikin gari, sai gardama ake kan abin da bai taka kara ya karya ba. A riƙa ɗaukar nauyinsu na kuma su tsaya social media suna ta soke-soken da ba gaira ba dalili, suna aibata wanda bai kamata ma a aibata ba da cin mutuncin wasu da menene. To a tura su can ga inda za su je su yi jihadi can, je su yi wa'azi, su faɗakar da mutane, su yi masu wa'azi, su jawo hankalinsu. Ƙila in Allah ya taimake mu wannan ta'addancin zai ragu ƙwarai da gaske. Allah ya kyauta. Babu shakka wannan kiran yana da muhimmanci ga waɗanda Allah ya sare mawa. Bai wuce ka ba malami 150,000 ba zuwa 200 ko 500 ma in kana da hali, shiga ya wata ɗaya ya hito. Kullum ina ba da misali, in ya ɗauki shimfiɗan nan ta Ahadari, introduction da mai Ahadari ya yi tun daga awwalu ma yajibu alal mukallafi zuwa ƙarshen introduction ɗin, ya koya musu wannan, ya ɗauki daga alam tara kaifa zuwa ƙasa ya karantar da su. To shi kanshi in aka samu suka fahimci wannan introduction ɗin, achievement ne ba ƙarami ba. Don haka muna kira waɗanda Allah ya ba hali tashi tsaye su yi wannan jihadi. Akwai wata baiwa Allah Abuja ta ce a ta sa ta addu'a. Muna roƙon Allah ya biya mata buƙatocinta, ya yaye mata matsalolinta, kuma shirya mata iyalinta duka gaba ɗaya. A jiya kamar yadda na faɗa, na ce zan yi magana kan shugaban zaɓe. Mu dai ba mu gamsu da shi ba, saboda yana daga cikin kanwa uwar gami ta zunguro mu Amerika a cikin ƙasanmu, kuma a ɗauko shi a bashi shugabancin hukumar zaɓe ba daidai ba ne. Don haka muna kira a yi waje da shi, a cire shi, domin ga alamar shi ba zai adalci ba. Sannan kuma wani abu ma na nuna rashin adalci ya fara hitowa hili, shine sanya zaɓe da aka yi har cikin azumi. A saba musulmi zaɓe cikin azumi, ai ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Abinda kawai za ka sa cikin azumi ka ga mutane sun gaggawa sun je amsa, in taimakon su za ka yi, za ka ba su kuɗi ko za ka raba masara ko wani abu. Amma su je su yi tsaye ruhun zaɓe ana jiran gaibi, wannan ai an cutar da musulmi da musulunci, ba daidai ba ne ba. Haka muna kira lalle a canza wannan timetable da aka yi, don ba daidai ba ne ba, kuma za ta cutar da musulmi in dai ba a san musulmi su yi zaɓen ba. Don ba mu da lokaci yanzu, muna cikin karatu masallatai sai mu aje mu tai mu bi rufa abin nan. A ga an cutar da al'umma, ko ba haka ba? Cikin azumi so ba ihu ake nema ba, kabbara ita ake so. To wurin zaɓe kuma ihu ake, ko ba ihu ake ba? Da zage-zage da sauransu, ko ba haka yake ba? Wasu ma sai sun caka ne, 'yan siyasa sun sani, sai su ɗibi ƙwaya wadda kanta muke magana yanzu ko, da kayan maye su miƙa wa matasa wanda ba san abin da suke ba, su kuma su sha su tararaka ihu suna saiwa da ko ƙahon katako. Allah ya kyauta. To duk da duk wanda ya ba ɗan wani ƙwaya ya sha saboda ya ci zaɓe, to ko ya ci zaɓen, zaɓen bai albarka. Ko ya ci bai albarka. Ya kamata ku 'yan siyasa ku fahimci wannan. Ka ba yaran mutane ƙwaya su sha, su lalace, ƙwaƙwalwarsu ta lalace, kai simple don ka ci zaɓe kawai. Ka taimaka wajen rusa al'umma, ka taimaka wajen rusa ƙasa, kuma kai ba mai kishin ƙasa ba ne ba. Kai ma sunanka ɗan ta'adda, ɗan bambancin ka da bandit kaɗan ne. Ya kamata ku fahimci wannan. Don me ba yaran mutane ƙwayoyi su sha, ku bambancin shi da bandit kaɗan ne.
Domin ka tallafa, ka rusa future ɗinsu. Wanda ya kama shaye-shaye, ko jiya mun magana, yana da wuya ka ga abin kirki, yana da wuyar gaske. Ni ya kamata mu san abin da muke yi. Wannan kenan. Akwai kiraye-kiraye da yawa, amma za su ci mana lokaci, za mu ba su, za mu riƙa ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya. Kowanne yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma wannan za mu taƙaita shi a nan. Muna fata Allah ya sa ya shiga kunne. Masu bara gidajen mai, su ko yara ƙanana da mata da ke bi wurare, gidajen mai, kasuwanni, bisa hanyoyi, komin dare ka je yanzu za a ma ca, su ma suna nan, za mu yi magana a kan irin wannan nan gaba. Allah ya kyauta, Allah ya sa kuma duk mu gyara. Yana daga cikin matsalolinmu na 'yan arewa. Da sauran ƙurra dai duk sun tafi kan fihima ithmun kabirun, amma Hamz, shi kira Hamza da kira Kisa'i sun karanta da fihima ithmun kasirun maimakon kabirun, sun karanta da kasir. Akwai zunubi mai ɗimbin yawa wajen amfani da giya da caca. In kuma ka karanta shi da kamar yadda Hafs yake karantawa da Imam Warsh, fihima ithmun kabirun, kamar yadda yanzu Alaramma ya karanta, shi kuma yana nihin cikin amfani da giya da caca, shan su da amfani da su da yin su da aikata su, akwai zunubi babba. Kun ga Allah da kanshi ya ce babba ne, don haka ya kamata mutane su yi hankali. Lima yasuru bi sababihi ma min al-mukhasama wal mushatama wa qawl al-fushi, domin in kana son ka ga zage-zage, zagi irin na fita hankali, da tsinuwa, da wace karama, da maganar banza, don ka te wajen mashaya ta ƙare. In ka te wajen 'yan caca, duk irin zagin da kake nema za a samu. Dan wani aka cinye shi, to ba zagi ba, duk abin da ya samu ma yi zai. An cinye shi ya zama maciyaci. Ka san ka zo da kuɗi ka ga amsha kuɗin haka kawai bayan da ka iya, kuma kai ba fi sabilillahi ka ba da ba, balle ka ce kana anticipating samun lada wurin Allah. Haka kawai wani ya cinye su. To kai ka san duk abin da kake iya yi za ka yi kan wannan saboda abin da aka yi ma. Allah ya sauke. Kuma ga ya baka da iko ka ƙwace su. Yasa wani in ya sha ya tatul, sai ga ka zo wurin shi ka yi kama da shakti, ka aske kanka kwal, sai ga kamata ya ɗora ma kwalban nan sama, ya danƙara ma ita, kanka zai daɗi da rosa kwalbai, sai fasa ta sama, ko ba haka ba? Da ya sha ta kai mai karo, sai ya ga kamata ya yi a hausa kwalban nan bisa kanka. Wani kuma sai ya ga in ya buga ta fashen ma, kamata ya yi tsinin a saka ma. To duk wani bala'i da kake nema wajen kayan shaye-shaye da caca suna nan sun tattara na. Allah ya kyauta. Shi ya sanya akwai ɓanna ciki da yawa, amma manafi'u lin nas, akwai amfani ga mutane, bil lazzati, sun sha su ji daɗi. To amma giya, ai jiya mun yi magana, ba maganar daɗi ga giya. An fahimta? Ba wai sha zaka kamar kana shan Coca Cola ba ce ba, ko kana shan Fanta, ko kana shan wani lemu, ko kana shan ma ruwa, wanda shi ruwa tasteless ne ai, ko ba haka ba? Suka waɗannan akwai taste tare da su. To ita ba ma haka take ba, tsiya ce kawai ga mashaya, tsiya ce fakat. Allah ya kyauta. To sai aka ce wa ismuhuma, amma zunubin da ke cikinsu, kaga da aka ce wa manafi'u lin nasi, aga kenan shi dan abin nan mai mashayi zai dan ji alfarhu fil khamr, zai dan ji farin ciki in ya sha, yayi dariya. In kana so ka ga mutum haka kawai shi kaɗai yana ta dariya, ya tsaya yana ta magana da taurari shi kaɗai. Wata rana nan mun gama sallar magariba, za mu tafi break, za mu je mu yi Mai buɗe baki a wata na wata ya kai 20 da wani abu, sai muka ga wani mashayi ya hito daga wata hotel nan da tana nan kusa, ake cewa ya kamata ake ce mata ko bai kamata ba? Bai kamata ba dai sunan, bai kamata da zama ya kamata ake cewa, amma bai kamata ba sunanta, bai kamata ba. Ina canza mata suna don lalata ce, ko ba ka ba? Sai ba kai shi ya hito, sai ya tsotsarin mahanya, sai ya riƙa cewa ga wata ya tsaya, ga wata nan ya tsaya, gobe sai sallah. Ya riga ya ɗimshi har ya ga watan ma. Allah ya sauke. A ga kuma isabatul mali bila kaddin bil maisir. Zaka iya samun kuɗi haka kawai cikin ɗan lokaci kaɗan, baka wahala ba, ga caca. Shi yasa kaga da cacocin nan suka fito na waya, matasa sai suka duƙufa. Wani da an ce ma assalamu alaikum, sai ga ya ɗauko yana ta lallatsawa, yana ta lallatsawa, yana ta latsawa, wai kuɗi za yi. Kuma da yawanci sun ciyace yanzu, da yawa an ciyace, ko ba ka? Da an sallama sallah sai ga mutum ya ɗauko yana ta yi. Kai da aka ce kai tasbihi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar, ka cika da la ilaha illallah wa la sharika lahu na 100. A'a, ka ta can kana crypto, ko ba ka? Allah ya kyauta. Kuma kuɗin suka ƙi samuwa. Yanzu ma kaji suna motsi yanzu, ko ba ka ba ne? Dama ba mun ce aikin banza ba ne ba aka kiji. To, mutum nawa ya kare yanzu saboda wannan? Mutum nawa ya wawuri kuɗin mutane ya rasa inda ke mai daɗi yanzu? Suna da yawa. Da tasbihi kai ma da yi ma alheri, ko ka samu wani abu na Ƙur'ani kai ta karatu, da yanzu izi nawa ka haddace ya zanna. Amma mutane su suke kawai samu kuɗi ga banza, ba su wahala ba. Allah ya kyauta. Wa yasmu ma akbar min nafihima, amma zunubin da ke tare da shan giya da caca ya fi girma da amfanin da zaka ɗan samu kaɗan. Wannan ma sami annasu hadal hukuma sharabaha qaumun wa mutana akharuna. Yayin da mutane suka ji wannan hukunci, wasu suka ci gaba da sha, wasu kuma suka ce kai, tunda dai ba a ce mu bari ba, za su ci gaba da korawa. La an haramata ayatul ma'ida, a sai da ayar suratul ma'ida ta zo sai ta haramta a shan giya. To, duk da ba mu ƙara sha'aye ba, amma dai bari mu shiga cikin hukunce-hukuncen da ke ƙarƙashin wannan rabin aya. Da nan ce za mu fassara ta duka, a sauran shi ma zaman kanshi yake. Don haka za mu ci gaba da hukunce-hukunce da ke ƙarƙashin ita wannan rabin ayar da muka karanta. Ita dai wato giya, ko ba a gaya ma ba, ko ba a gaya ma ba, wato akwai ɗimbin zunubi ciki. Shi yasa in muka samu littafin at-tafsirul munir fil aqida wal manhaj, juz'i na farko, za mu ji ciki ya ce da Allah ya ce wato yasalunaka an khamr wal maisir, suna tambaya ka kan hukuncin shan giya da kuma amfani da caca. Waɗanda suka yi tambayan nan mummunai ne, musulmi su suka zo suka samu Annabi sallam, mummunai suna tambayar shi kan matsayin giya da caca. Idan an ce giya, alhamru, to an ciro shi ne daga khamrar shay, wato idan ka suturce abu ka rihe shi, rihe wani abu. An kira ta da sunan alhamru li'annaha tasru al-aqla wa tuqdi, domin tana rihe hankalin mutum ta kulle shi.
A inda a wajen Abu Hanifa shi kuma ya ce abin da ake haɗa giya da caca da shi ruwan inibi, a ba caca ba kai, abin da ake haɗa giya da shi shine ruwan inibi. Idan aka sa shi cikin ruwa aka tafasa shi, aka haɗa da nannagen dabino ko sha'ir ko alkama ko dawa, sai a kulle su a ba su lokaci. Wanda mutum ya sha shikenan sai ya kama maye, sai hankalin shi ya tafi. In aka dafa su gaba ɗaya sai a ba su lokaci su cima, to da an sha shi kenan ya zama giya. Yanzu kuma ma duk ba sai a wannan wahalar ba ko? Duk hotel ɗin da ka je yanzu suna nan, da ka ba da kuɗi sai a baka kwalba, daidai kuɗinka daidai shagalinka. Akwai yadda ma ta kai 500,000 wasu suka ce, ya ka miƙa a baka ka sha. Kuma wasu sun ce idan aka sha ta ma ba a mix ba sai ta yashe ma mutum maƙogwaro. Bala'i ne jama'a kawai. Mutum shi dai abin da yake so ya ja ya jan ido ya warin baki. Kaga tun nan ya nuna akwai hauka ciki, ko ba ka ba? Mutum ya sha ta ya jan ido ya kuma yi warin baki, da ka gita riƙa cewa kai ya shawo ta, wanda ya sha ta baka je yana tsami ba. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Ita kuma abin da ake ce ma qimar ita ce maisar. An kira ta da sunan maisar don shi almaisar an ciro sunan daga al-yusr ne, wato abu mai sauƙi, wahiyar suhula, abu mai sauƙi, abinda za ka samu cikin sauƙi. Da annahu kasbun bila juhudin wala mushaqqati, dan kuɗi ne za ka samu baka wahala ba, baka jijjiga jikinka ba, sai dai kawai kaga sun shigo. Ko kamar yanzu irin na waya da ake yi, kana kwance cikin AC kana girgiza ƙafa sai ka ga alert na ta durowa, ko ga banza. Haka nan irin wanda ake irin masu yankan nan, akwai wata caca ta musamman ta America wanda za ka ji ma sai ka ji an ce wani mai kuɗi ne, sai ka ji an ce ai cacan nan yake can baya. Amma yanzu na bar jin maganganunsu, ko har yanzu ana yi? Suna yi ko? Niger ita ce Niger, to ita duk ko dai wace. To kaga mutum na kwance sai ka ga shi da miliyoyin kuɗi, sai ka ga bai sana'a komi, sai a ce caca yake, buga buga ta yake. Ka kuɗi za su zo bila mushaqqati. Wannan shi ke sa jama'a sai su duƙuha a ta yi don a samu kuɗin banza. Mujahid ya ce kullul qimar min al-maisar, duk wani abu da ake yi na yasar da hankalin mutane, da an sa kuɗi ciki ko ba sa kuɗi ba, daga ya shiga cikin maisar, irin su karta. Ya ce ka hadda ma irin wanda yara ke min la'ibi subyani bil hirs, irin wannan sunuka da yara ke yi, duk da haka suna iya koyon caca tana. An gane? Da su ludo da su karta, wanda yanzu ma kuma duk an sauƙaƙe su ma, an sa ma shi ga waya. Sai ga yara sun taru an buɗe waya ana caca wurin, ko kuma ana karta ko ludo, ko ba ka ba? To kun ga wannan yana da ga cikin abubuwan da ke raunana ilimin al'umma, yana cikin abubuwan da ke lalata ilimi da abubuwan da ke cutar da ilimi, wannan mugun aikin. Don haka wajibi ne iyaye su kula sosai, a kada a bar yara su riƙa wasa da irin wannan abubuwan, a riƙa gwada musu abin da ke halal cikin waya da abin da ke cikin haram ciki. Domin wani abun baƙin ciki yanzu, wani wurin kuma ya zama dai baka ce mai na baƙin ciki zahiri. Za ka ga yaro ya hika sanin waya, an fahimta? Kai uban, duk yaran sun yi ka gane ta. Ɗan ƙaramin yaro kwanciyar yaran kama har da 'yan mata 'yan ƙanana Da ka shiga wani wuri kasa hita, sai ta ce, "Baba, kawo ka gani, ai kaza za ka yi." An san dalili? Akwai, kun san dalilin? Ba ku sani ba? To mu an haiho mu ba lokacinta ba, su kuma an haiho su lokacinta. Ne dalilin? So sun duro lokacin, ko ba haka ba? Mu kuma lokacin da aka haiho mu lokacin amfani da kwalwa ne, yanzu ko lokacin amfani da waya ne. Shi yasa yanzu har karatunmu ya riƙa taɓarɓarewa, karatuttukan masu tasowa yara taɓarɓarewa yake. Yanzu sai ka je ka samu irin likitoci sabbi-sabbi, in ba mai ƙwalwa ba sosai, sai ka ga ka zo kana mai bayani yana da ciwo iri kaza, kana hidi sai ya ɗauko waya ko ya ɗauko kwamfuta, dama ga ta gaban shi. Don ka gama bayanin sai ya ɗora sunan ciwon, sai ya tura ma Google. Shi kuma Google sai ya turo mai magunguna, sai ya selecting, sai ya haɓa ma ka sai kai ta ɗurka. Ba haka ake? Haka ake. Kai ɓata lokaci. Don haka dama can ba hadda, saboda waya ta sa yanzu an ba hadda sosai. Waya ta zo, don haka ya ba hadda sosai. Da kau sai ka kai kwana ka yi ni kana haddata sunayen magunguna da sunayen cututtuka da kuma daga inda suke farawa da symptoms na ciwon. To yanzu ka sai ka tura ma Google sai ya baka ga banza. Shi yasa sai suka ba hadda. Ko ba ka ba? Ya ko malamai yanzu yawanci shi ma sai ka gani ko wajen tafsiri yadda za ka ga malamai can baya sun je sun haddato ayoyi sun kaza, yanzu sai kawai ka zo sai cikin sauƙi sai ka buga in kana son yanzu kamar na ayar da muke sama, sai ka ɗauko wasu nuka alhamdu wal maisir, sai ka taɓa kwamfuta sai ta jeho maka duk ayoyin da ke magana kan wannan da haddasan, sai ka ɗauke su sai ka sake su nan. Amma babban matsalar shi ne da ka tashi tafsirin aka amshe kwamfuta, in an ma tambaya daga baya kuma baka iya kawo su. Yasa ni har yanzu ban yarda da wannan ba. Zan karanta in gane in fahimta, in na latsa in karanta, amma zan sa abuna cikin kai yadda na saba. An fahimta? In na zo sai in kawo su, wanda bai zo ba shikenan. An fahimta ko? So yana daga cikin kusakurai ko huɗu ba za a yanzu yawanci sai ka zo sai ka ɗan lallatsa kana son kai magana kan kaza, balle ma yanzu wanda ke da AI, artificial intelligence, sai kawai ka buga mata sai ka ce kana so ta yi ma huɗu ba kan kaza, nan take ta tsara ma. Sai ta tsara maka ga yadda za ka yi huɗu bai ta kawo ma ayoyi, ka ce kana buƙatar ayoyi da suka yi magana kan kaza, sai ta kawo ma ayoyin. Iyaka kai sai ka zo sai ka buɗa sai ka karanta sai a tashi. Hayo wannan kowa ba zai yi ba. Yasa yanzu duk malaman shikenan zai mutum nan da nan zai ce ya zama shi ma ya zama ustaz. A'a, Ustaz Google ne, ko ba haka ba? Da ka raba shi da wannan wayoyin bai zuwa ko ina. Amma ya kamata mutane, wannan kwalwar da Allah ya ba mu ta hiddu wata wayar da kake tunani, ta hiddu wata kwamfuta. Kun yarda ko ba ku yarda ba? To in ma kuna ja, da me aka yi kwamfutai? Da kwalwai, ko ba ka yake ba? Ba kwalwar ta zo ta tsara ba ta zuba mata? So kwalwar ta bi ta jama'a. Muna cutar kwakwalen da Allah ya ba mu, mu je mu kama lace-lacen iska. Ba a hana ka je ka bi waya ba, ka yi amfani da ita inda ya kamata da kwamfuta, amma ka yi amfani da brain ɗin da Allah ya baka. Wannan kwanyai tana da matuƙar muhimmanci gare ka ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ya raba ka da kai da mahaukaci, ya sa muku bambanci. Kuma ko mahaukacin yana da kwanya shi ma, ba bai da ita ba ne ba. An gane ko? Kuma kwanyar tashi ta ta kwamfuta. Ko mahaukaci. Ai hankalin ne Allah ya tahe sa, amma kwanyar tana nan. Idan ka fasa kan shi, za ga duk abin da kake da shi irin shi ne naka. In ka fasa kanka misali, za ga abin da aka sa mai shi aka sa mai, amma Allah ya zara hankalin ne kawai, amma ƙwaƙwalwar tana nan. Ta cuɗanya da wasu abubuwa ne yasa take abin da bai dace ba. Iyaka take. Ai cikin karatu na taɓa baku misalin Wani mutum yana tafiya cikin daji cikin mota, sai kawai ya ji mota, ashe ya je an mai faci, tayoyin ba su ɗauru ba, tayar da aka yi facin ba ta ɗauru ba, ƙusoshin ba su ɗauru ba. Sai kawai ya ji taya guda ta yi gaba ta cire. Allah ya taimakai da ƙyale tsaya kuma tsakiyar daji, ya rasa yadda zai yi. Sai ya je ya dawo, ya je ya dawo. In mai mota ya zo fiw, sai ya ki tsayawa, saboda ai daji ne, bai san kai ya tsaya abin nan ya kwashi iska, a je a mai a kidnapping nashi ko wani abu. Ga dare ya matso, hankalin shi ya tashi, to ƙasa zai tahi ko ya zai tafi? Hatta wanda zai bashi ma lift ya ɗauke shi ya je ya kai shi a sau bai samu ba. Sai wani mahaukaci kusa da wurin, kasan shi mahaukaci haka Allah ya shi, bai tsoron ɓarayi, bai tsoron ruwan sama, bai tsoron namun daji, yadda ka gan shi nan haka yake, bai tsoron kowa. Sai ya zo sai ya gitta, sai ya ce, "Kai, me ya kawo ka cikin dajin nan, ka zo kai tsaye nan, kuma ka san yadda wurin yake?" Ya san sai su, in ba su ba ke zama ciki. Shi yasa da kai ce, "Me kaka nan?" To ya ga dai mahaukaci ne, sai ya ce tun da bai da abokin magana, wannan kawai ya mai magana. Kaga in ma ya ƙi mai magana ma ƙila na ya shaƙe shi. Sai ya gabare mai magana, ya ce, "Taya ta ce ta cire, ashe duk ƙusoshin masu mutu sun cire, sun haɗi can baya. Shine ban san yadda zai yi ba, nake neman in samu wani ya rage mana hanya in shiga in samo ƙusoshi don a ɗaura in ja motata." Sai ce, "A yo, sai ka nemi wani tunda sun ƙi tsayawa. Ina taye?" Ya ce ga ta. Ce, "Ɗauko ta." Ya ɗauko. Sai ya zo ya ce, "Kanga ta sajen ka ɗaga." Ya ɗaga. Sai ya ce, "Saka ta ciki." Sai ya saka. Sai ya ce, "Tayoyi nawa gare ka?" Ya ce, "Guda huɗu." "Kowace taya kusa nawa ce?" Ya ce, "Biyar ce ko kuma huɗu." Ya ce, "Duk kwanto ɗaya ɗaya ka samu wannan." A shi kenan, simple arithmetics. Kaga dan da na yanzu ya koyar da shi, ga mahaukaci ne. Shi yasa in ce muku ko mahaukacin ma yana da kwanya. Don haka mu daina wasa da wannan kwakwalwar da Allah ya ba mu. An fahimta? Haɗari ne mu je mu sha kayan shaye-shaye mu lalata ta. Allah ya sauke. To kaga aka ce cikin shan giya da caca akwai amfani kaɗan, akwai kuma zunubi mai yawa. To me ke dalilin sauka wannan aya? Wannan aya sa nuka al khamr wal maisir ta sauko dalilin Sayyidina Umar dan Khattab da Mu'adh bin Jabal da wasu jama'a daga cikin mutanen Madina da suka zo wajen Annabi tsaya da aminci Allah, suka zo suka ce mishi, "Ya Rasulullah, mun taho ne muna neman ka ba mu fatawa akan giya da caca." Domin giya, Sayyidina Umar shike magana a mamadinsu, ya ce giya mazhabatul lil aqal, tana ta yadda hankali, kuma sannan musallabatul lil mal, tana ƙwace dukiyar mutane. Don haka kai mana bayanin mu ji wani irin hukunci Allah ya sauko gare su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To, zan jira abin da Allah zai ce mani." Sai Allah ya turo Jibrilu da aya, wa yasalunaka anil khamr wal maisir, suna tambayar ka kan giya da caca. An fahimci wannan ko? Ko ga dalili kenan na farko. Ahmad ya ruwaito daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce kaddama Rasulullah sallallahu alaihi madinata, Annabi tsaya da aminci Allah ya zo Madina lokacin da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai iske mutanen wa hum yashrabuna al-khamr, suna shan giya, wa yakuluna al-maisir, suna cin kuɗin caca. Fasalu Rasulullah sallam anhuma, su ko mutanen Madina sai suka tambayi Annabi tsaya da aminci Allah ka hukuncin shan giya da yin caca. Sai wannan ayar ta sauko, faqala unasun, da ta sauko sai mutane suka ce, "To, Ma hurrima alaina, ayat dai bar ce mu haram bace. An ce dai yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Shikenan, ba ce mu haram ba ne ba. An ce tana da zunubi mai girma amma akwai ɗan amfani. To lokaci an ce haram ce? Ba ce ba. To wasu sai suka ce tunda an ce zunubin babba ne, su sun bari. Wasu kuma suka ce mu za su ɗan riƙa dai ɗan taɓawa ko yaya, tunda ba haramta ba. Wa kanu yashrabuna al-khamra, suna shan igiyar su, har sai da wata rana ta zo, wani daga cikin mutanen Madina, Makka, sai lokacin sallah ya sai aka gabatar da shi ya sallah. Wa amman nasu bil maghrib, sai lokacin sallar magariba yayi, sai aka ce mai bismillah. Ba su can masallaci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi sallah ba. Lokacin sallah ya kama su gehe guda sun yi wani dan biki, an dan kukurba, tunda ba haramta musu ba. Da aka zo sai aka diba mai dama dama cikin su ko mai ilimi, sai aka ce mai bismillah. To shi kuma fa khallada fi qira'atihi, sai ya cuɗanya, sai ya jawo suratul kafiruna. Cikin mamu su ma sun kurɓa. Da liman ya ce, ya gama Fatiha, ya ce qul ya ayyuhal kafirun, sai mamu zo suka ce na'am. Hey, ya kasan giya muguwa ce. Eh, Bahaushe ya ce shegiya ce. Oh, ya suka ce na'am. Shi kuma liman sai ya ce a'budu ma ta'budun, mun kwalla, sai ya ce ina bauta abin da kuke bauta ma. To ai abu ya lalace. Mun kwalla a'budu ma ta'budun, ba na bauta ma abin da kuke bauta ma. Sai ya ce da ya ji duk mamu sun ce na'am, sai ya ce shi kuma a'budu ma ta'budu, abin da kuke bautan nan ku kahirai, ni ma yana bauta mashi. To ai kawo sai labari ya je galiban ya kwaba, da Allah ya turo Jibrilu da ayoyi aka sauko wannan: ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ayat suratul nisa'i kenan ko? Zaka sauko wannan daga yau kan wanda ya ƙara shan giya yana mai maye, kan ku ƙara kusanta sallah. La taqrabu salata, kan ku kusanci sallah wa antum sukara, kuna cikin maye. Kenan daga nan sai suka ce ah, to in za a yi sallah ka asha, in sallah ta kusa ka asha, amma in an gama sallah a iya kurbawa har kafin lokacin sallah an wartsake. To duk da haka kuma sai suka fahimci azahar, la'asar, magariba, isha'i duk lokutan su kusa da kusa suke. Sai suka ce to su riƙa bari sai an yi isha'i sai a sha. In kamar wani da yake ma wani nasiha, wani ɗan giya da yake ma ɗan giya ɗan uwan shi nasiha kwanan nan ba da daɗewa ba. In ya je ya shawo, sai daga can yake shawo ta, in ya shawo sai ya taho yana ta tangadi, ya faɗa can, ya faɗa can, sai ya shigo gida. Sai aka yi taro, aka yi taro, uba ne da ɗa. Sai aka ce to masu oke, shi ɗan yana sha, uban ma yana sha a ɓoye ba a sani ba, amma ɗan shi ma yana tsotsawa. Amma shi sai ya je sai ya shawo, sai ya bugu, sai ya taho. In ya taho sai ya faɗi can, ya faɗi can. Ran nan mata je ta ce ita gaskiya ba ta yadda ba, wannan aure sai dai a raba shi, ba ta zama da ɗan giya. Ibn al-Hamri ba ta auren shi, ba ta auren Ibn al-Hamri, ɗan giya. An gane ko? Aka buga, aka buga, ce ta ba ta yi. Aka ce to iyaye suka kira uban yaro. Aka kira uban yaro, an ce to ɗanka Sai yau shaye-shaye ya zo ya ta yi mata amai, ta ce ta gaji da wankin amai, ba ta sha, ba ta yin aure. Za ka kai wa ɗanka nasiha, sai ce to ku banni da shi, ku banni da shi, abubuwa za su gyaru. Maimakon ya mai faɗa, to tun da shi ma yana ɗurawa, ɗan bai ma san uban na ɗurawa ba, sai ce kai sakaran banza, ai ba haka ake ba. Ya ce ni shekara ta nawa ina sha, ka taɓa gani na? Ya ce a'a. Ya ce to ina korawa. Ya ce amma ni yadda nake, sai mun taso sallar isha'i sai in je in sha ta ba da yawa ba, da na zo kuma sai in kwanta, zuwa asuba ta sake ni. Ka taɓa ji wani ya ce mani ɗan giya? Ya ce to kamar da wannan system ɗin mana ka huta, ka ji lalatacce, uban banza kenan. Eh, shi da ya ce a bar shi da shi ya mai nasiha, wai ka ji nasiha. Allah ya kyauta. Akwai iyayen banza jama'a. To kaga su ma waɗannan lokacin da musulunci ya zo da warko, sai suka riƙa cewa to bari su riƙa bari sai sun yi isha'i sai su sha, kuma sai su sha 'yan matsakaiciya zuwa abin nan sun warware. To ran nan sai aka kira wani taro, aka haɗa mutanen Makka da mutanen Madina, ga 'yan uwantaka, ga kuma 'yan ƙabila Aus da Khazraj, waɗanda da gaba ɗaya kafin musulunci ya zo, kayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, ba su ga maciji, kashe juna suke ta yi. Amma da musulunci ya zo sai ya daidaita su, ya haɗa kansu, har ma Allah yake cewa zukuru wa zukuru iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Ku tuna da makiya ne ku, Allah ya daidaita zukatanku. To an zo aka kawo giya tun lokacin ba da haramta ta ba duka. Wancan ayoyin da sun zo, yasalunaka al khamru wal maisir qul fi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Waccan kuma la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Duk sun zo an sabko wannan ayoyin. To ana nan da an yi biki, an yi walima, aka ɗan shasha, sai kawai wani munafiki sai ya hango ɗan ƙabila Aus, ɗan ƙabila Khazraj ana tabawa, sai ya ce kai, duniya ta lalace, wai yanzu ‘yan ƙabila Aus ne da Khazraj wai ke tabawa. Ko san harkar riga aka shaye-shaye, da an tuna ma wani abu na ɓanna sai ka ɗau mataki, sai daga baka yi nadama. Sai kawai nan take sai suka tashi, wannan ya halalu wannan, ya ce na ga ka neman kallon banza, ya ce amma kai abin da ka ga dama. Sai kawai suka zara takubba. Nan kuma akwai wasu mutanen Madina da mutanen Makka ana zanne wuri ɗaya, sai shi kuma wani sai ya ci ƙashi, sai ya jefar da shi, sai wani mutumin Madina cikin mutanen Makka kenan sai ya ɗauka, sai ya ce don me za a jeho shi da ƙashi? To su ma ka san mai jiran rikici, mai jiran kuka kai an jeho da kashin awaki, ai kaga sai ya kama ko? Eh, jira yake kuka, da ka jeho da kashin awaki sai ya kama, ai ta yi, ko ba haka ba? Dan haka su ma nan jira ake, saboda an shaye shaye, an sha giya. Shi ma sai aka tasan ma juna da faɗa, sai aka fara jiwa da takalma, sai aka fara gaya maganganu, ana habaice habaice, ana neman yaƙi ya ɓarke tsakanin Ausu da Khazraj da kuma waɗannan mutanen Makka da mutanen Madina. Sai labari ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Labari ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kira su, sai ya zo sai ya masu huɗuba. Ya ce gani gabanku da raina za ku riƙa da'awa irin ta jahiliya? Suka ce ya Rasulullahi, giya ce aka sha ita ta haddasa wannan. Sai Allah madaukin sarki ya turo Jibril da aya ta ƙarshe Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Sayyidina Umar da ya ji wannan ayat ta sauko cewa da giya da caca da kayan tsahi da gumaka, dukkan wannan tarkace ne, ƙazanta ce na shaiɗan, ku nisance su ko kun samu nasara wurin Allah. Shaiɗan ne ke son ya sanya ƙiyayya da jin haushi da gaba da hassada tsakaninku, shi yasa yake halitta muku shan giya da caca. Ko za ku hannu ku bari? Sayyidina Umar ya ce intahaina, intahaina, intahaina. Kowa ya bari, kowa ya bari, duk an bari. A sanda aka sako wannan aye, duk kwatocin Madina sai ka riƙa jin su cike da warin giya. Duk masu tuluna sai zo su buga su ƙasa, sai su roshe, sai su bi cikin kwata. Shikenan, daga nan aka bari. To don Allah muna jawo hankali, yadda wa'ancan sahabbai na zamanin Annabi sallam su ma suka yi watsi da giya, don Allah wanda duk ya ji karatun nan shi ma ya watsi da ita. Yadda musulmi na ƙwarai su Sayyidina Umar suka ce intahaina, intahaina, to duk wani mai shaye-shaye don Allah shi ma ya ce intahaina, intahaina, intahaina. Mun hannu, mun bari, mun bari, mun bari. Babu shakka kayan shaye-shaye bala'i ne, masifa ce. Na so mu shiga cikin cutas wadda giya da kayan shaye-shaye ke yi. Don jiya wani bawan Allah cikin a hakimanmu, bayan mun gama tafsiri na, ya zo ya ce don Allah a ƙara sharhi kan batun kayan shaye-shayen nan. Shi yasa na taɓo muku wannan, kuma insha Allah gobe in Allah ya kai mu za mu taɓo cutaswar da giya da caca ke yi ga ɗan adam da kuma yadda suke cutar da jikinka insha Allah. Allah ya samu dace, Allah ya raba kowa da kayan shaye-shaye. Kuma muna ƙara kira gwamnatoci da masu kula da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙara dage damce don hana yara matasa da sauran 'yan ƙwaya da 'yan shaye-shaye wannan kayan shaye-shayen. Don babu shakka an yi haka zai taimaki a jihohinmu, ya taimaki arewacin ƙasarmu, ya ma taimaki musulmi gaba ɗaya. Yana da cikin abubuwan da ake yaƙan musulmi da shi yanzu, kwararo mamu kayan shaye-shaye, kamar yadda na faɗa a jiya. Banda makaranta daidai, Allah ba mu na dasa, wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana. Marasa lafiya na gida na asibiti, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su, ka zanar da jihar mu da arewacin ƙasar mu da ƙasar mu lafiya. Bayan Allah duk da suka ce musu addu'a, Allah ka biya mu kowa bukatarsa. Marasa lafiya na gida da na asibiti, da wa'anda ke nan da na gida da na asibiti da ko'ina, muna roƙon Allah madaukin sarki, Allah ka warkar da kowa, ka ba kowa lafiya. Dukkan mu Allah ka ba mu lafiya, Allah ka tsare mu da tsarewarka, kai mana kariya da kariyarka, ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.